Ban ga dalilin da mutum zai mun kankan ba ya zan yi karatu ba. Amma tambaya inda amsa bayar, in babu kawai kai wuce gaba. Zaka tsaya kana cewa wani yayi kaza ga yadda zai ga kai a naka gun nan baka da iko ana. La ilaha illallah.
Al'amari karɓaɓɓe ya soma da kirari zuwa ga Allah mai rahama kan bayansa ko da yaushe.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Kundin Kafi.
Wannan sabon lamari an kewaye shi da zubin ilimi don ilmantar da mutan birni da na karkara.
Kamar wani musu ake, wannan ya ɗauko wata aya ya kore abu, wancan ya ɗauko ta aya ya kore, ko yana halatta wannan yana haramtawa, ko yana tabbata wannan yana kore, don su nuna cewa kamar Qur'ani ya saba kenan, wannan ya halatta wannan ya haramta. To wannan shine musun da ake cewa kafirci.
Shi wannan shiri zai yi duba ne ko waiwaye adon tafiya kan karatuttukan malam.
Annal mutakallima lam yu'addi ma alayhi ko lam yu'addi ma alayhi min wajibi tamyizi bainal qismayn. Yana son Abdul Jabbar bai san hadisi ba, ya ka da ibi ya ka sahi. To kai malamin hadisi ga wajibinka da tantancewa wannan jahilin.
Haɗaɗɗe Media Center su ne suka yiwo shi, kallon kowa, fahimtar kowa. Kundin Kafi.
Almuradu bil mira'i fil qur'ani ash-shakku, ya'ani shakka fi kauni kalam Allah kufrun. Abinda annabi yake nufi, kai shakkun cewa Qur'ani zantan Allah ne. Sai da Umar ji yayi mai karatu yana masa Qur'ani ya kai shi gun annabi, ji yayi qira'a ta saba da tasa, ya kama shi ya kai shi gun annabi. Duk rigingimin nan haka suka zo.
Dagarsa da 'yan izala kamar dagarsa da 'yan faira.
Fatanmu Allah ya waffakar da mu ga daidai.
Kundin Kafi.
Ni dai abinda nake da'awa zai wuya an ganganta faɗar san rai, ba dan na fi ƙarfin san ran ba, amma dai ina iya yi wajen faɗa abu yadda yake ko ya saba mu. Hasali ma ni in naga abu ya saba mun, take nake juyawa, in naga shine gaskiya in koma shine nawa.
Kundin Kafi. Shiryawa Ibrahim S. Haɗaɗɗe, mataimakin mai bada umarni Sani Dibaji, bada umarni Ibrahim S. Haɗaɗɗe. Kundin Kafi.